Na abubuwa muke yi. Barin da za mu gama irin wannan, mu ɗauko littafin tauhidi masa, kaga wata ran abin da zai faru. Billahi lazim, duk inda ka ji an yi shiru ba a hayaniya, to maganan aure ne, kasuwanci, kaza, a yi ga falalan zikiri, ga kaza, su ake ta yi. To wannan alola, ga yadda ake sallah, wannan sai a daɗe ana yi, baka ji ana rigima na zo a gani ba, in dai wannan ne. Amma in dai maganar tauhidi za ka yi, to daga kai a almajiran kama in baka yi sa ba za fara samun matsala idan ba duhuwa suka yi ba. Kan ku koye shi. Qala al-Wahidi, al-Imam al-Wahidi ya ce nazalat hadhihi al-aya, ya ce wannan aya ta sauka ne fi yahudil Madina, akan Yahudawan Madina. Aka zallahu mithaqahum, Allah ya riƙe alƙawarin su fit Taurati, a cikin Attaura. Ma'ana Allah sun yi alƙawari wa Allah a cikin Attaura, kuma Allah ya karɓi wannan alƙawari nasu. Me kenan? Litubayyinunna sha'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'atu, cewa sun rantse da Allah za su bayyana sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da su yi bayani game da waye shi, da su yi bayani wa na'atu da siffansa, wa muba'athuhu, da ina za a aiko shi. Duk wannan wallahi suna da labari. Ai na gaya mana a baya, ko je ka karanta tarihin Salman al-Farisi. Aka ji mutumin Farisa ne ko? Ka je na farko, ka je ka yi bincike wai meye Farisa, meye asalin su, sannan ka dawo ka karanci tarihin waye Salman al-Farisi, don ka gane cewa wallahi mutanen sun san gaskiya. Ga hadisi ya tabbatar mana, ga Abdullahi bin Salam, ba sahabin Annabi ba ne? Lokacin da ya gane gaskiya musulunta, ai Annabi ya ce, yake cewa Annabi, na san halin mutanenmu, amma bari mu ɓoye ka tambaye su. Ya tara manyan-manyan Yahudawa, ya ce, me za ku ce game da Abdullahi bin Salam? Suka ce, Allah sarki, kun ga babban mutum ɗan gidan babban mutum, malami ɗan gidan malamai, jikan malamai, kakan kaka malamai. Ka suka yi mai yabo, suka yi mai yabo. Annabi ya ce, to me za ku ce da za a ce da ku ya musulunta? Suka ce, kai, ba zai yiwu ba, Allah wajen me zai kai shi, kaza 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 kaza. Sai kuma ya fito ya ce musu, to ai na musulunta. Suka ce, ɗan sharrin, eh, ɗan sharrin, kaza kaza. Suka zazzage shi, suka sassoke shi a take ba, ba wai an wai sai an jima ko gobe, a take. To haka wannan shine ɗabi'arsu. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai su da ƙoƙari sai sun kare ko sun kawar da siffan ko sun kawar da wani abin da yake magana. Je ka ɗauko Bible na Larabci. Allah ji kan Zakir Naik, ba dan ya mutu ba, yake bayanin sa a darasinsa da yake magana cewa ai za ga a cikin yaren Hebrew, za ga an idan an zo don kwamfuta annabi yake cewa ila Muhammadin ko wani abu makamanci haka, wani an ambaci Annabi Muhammad, an ce Muhammadin.
Muhammadin.
Yawwa, kai tsaye aka kira sunan Muhammadin, haka yake aka kira, kuma haka asalinsa yake a Bible. To haka idan ka samu na Larabci, to shine sai a juya sunan a ba da wani ma'ana daban. Amma idan ka bi tirin tirin za ka samu wa ake magana, Annabi din ne. Sai suka ɓoye shi. Wala yuhaqqiqunahu, ba sa tabbatar da shi, ko wala yakfunahu, ko ma'ana ba sa ɓoye shi. Wa huwa qawluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah ɗin sarki da ya ce da su la tubayyinunnahu lin-nasi, ma'ana ku bayyana wa mutane shi, wala taktumuna, kan ku ɓoye shi, kan ku ɓoye siffofin Annabi da ya zo a littafin ku. Kalli ba malam, ba wai magana wai Annabi ba kadai, Muhammadin Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum min asar sujud. Idan ka kai har zuwa ƙarshen ayar, yadda kaga wannan ayar, kun ga a cikin ayar mai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injil Kazar'in akhraja shatahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu zarra'a liyagiza bihimul kuffar. Kun ga ashe wannan siffa da aka ambata ba wai annabi kaɗai ba, hatta sahabbai da suke rayuwa tare da annabi sai da Allah da siffofinsu. Ba wai a cikin Alkur'ani ba, a'a, Allah ce yadda kuka ji mun faɗa wannan siffofin nasu cewa su masu sassauci ne a tsakaninsu, ba sa ɗaga wa kafirai ƙafa. Wannan shine siffan mabiya annabi a da can, haka ma a yanzu. Da aka ka zo ka ce kai za ka haɗa kai da waɗanda ba musulmai ba, ka san yaudara ne. Su ma sun san ƙarya kake yi, kai ma ka san ƙarya kake yi, mu ma mun san ƙarya kake yi. Dan ba zai yiwu ba. To inda akwai wannan matsalar mai na rigima, ai ba za a yi ta ba. Malam, kai ɗan Najeriya ne, ɗan Najeriya ne, abin da ya shafa Najeriya mu tsaya mu yaƙe ta dan mu gina ƙasar mu akan abin da zai amfane mu gaba ɗaya, dan mu 'yan ƙasa ne. Abin da ya shafi addini, kai naka ginawa. Lakum dinakum waliya din. Wannan shine, ku yi addinin ku kuma mu yi addinin mu. Amma Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, wani abu ya shafi Najeriya, duka mu 'yan Najeriya ne, ba wanda ya sai ya kori wani a Najeriya. Domin sai mu haɗu da mu gaya za mu magance mu kanmu wannan matsalar. Da muna da wannan fahimta, da wannan zalunci da ake mana da ba za a yi ba. Ɗan kudu ya aje ƙabilanci, ya aje maganar addini. Ɗan arewa ya aje ƙabilanci, ya aje maganar addini. An gane me ma'ana aje maganar addini? Ya ka san mutane akwai fasara. Wanda zai ce to ka dan ce maka da a'a, ka ajiye maganar addini idan wa ka yi mu'amala da Kirista. Kirista ya ajiye maganar addini in zai mu'amala da musulmi, don kowa san addinin kowa. Kai ka san ni musulmi ne, yana san kai Kirista ne. Ina fata an gane. Amma yanzu mu'amala, zaman tare da mu'amala ya haɗa mu, muna aiki a gwamnati ɗaya, muna zama a ƙasa ɗaya, muna zama a ƙarƙashin gwamnati ɗaya, muna zama a ƙarƙashin mulki ɗaya. Shi yasa waɗannan manyan namu idan ana maganar addini fa idan aka zo zaɓe ne, amma idan ba maganar zaɓe ba ne su a su abu ɗaya ne. Baka idan aka zo maganar satan kuɗin ƙasa, kana jin Kirista ko musulmi? Duka haɗuwa ake yi abu ɗaya. Ka taɓa ji wani ya ce ni Kirista ne da aka ba yi kaza ba, wani ya ce ni musulmi ne ba zan kaza ba? A wajen wannan haɗuwa ake yi. Kenan duk abu da ya shafi waɗannan abubuwa haɗuwa suke su yi. Sai idan an zo kowa na neman wani abu da kuma sai a zo a tallata mana, a kawo mana addini. To me yasa ba za mu yi wayo ba, ba za mu waye ba? Wannan shine ɓoye. Da haka wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɓoye abin da yake gaskiya, matuƙan sun san cewa zai zama barazana a gare su nan gaba. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce, kusa Hasan al-Basri malami ne wanda Allah mai baiwa, idan yayi magana zaka ɗauka hadisin annabi ne. Al-Hasan al-Basri akwai maganganu da dama da maganarsa ne haka ce, sai ga malamai sun ce an ce hadisin annabi, annabi ya ce kaza, an ka bibiya ba maganar annabi ba ne, Al-Hasan al-Basri ne. Allah hore masa iya magana. Yake cewa hadha mithaqullahi ta'ala ala ulama'il yahud, wannan shine alƙawarin Allah madaukakin sarki akan malaman Yahudawa. Ayyubayyinu lin-nasi, shine su bayyana wa mutane ma fi kitabihim, abin da ke cikin littafinsu. Wa fihi zikiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sa akwai ambatan Annabi Muhammad. Wa qawluhu, da faɗin sa, fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi jifa da wannan abin da ke cikin littafin nasu ta bayan bayan su. Kun ga ba su ba kallon sa kenan. Qala bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, ai alqu zalikal mithaq khalfa zuhurihim, ai suka yi jifa da wannan alƙawarin a bayan bayan su. Washtarau bihi thamanan qalila, suka sai da shi da kuɗi dan kaɗan. Ya'ani ma kanu ya akuzunahu, ba su kasance suna karɓansa ba, min safalatihim, daga magabatansu. Yur'a bi ri'asatihim fil ilmi, haka ne ko? Da ainihin na safalatihim, daga magabatansu, ma'ana waɗanda suka gaje su.
Wanda daga cikin manya-manyan shugabannin su fil ilmi, game da ainihin ilimi, wanda suka gaje su ko suka rigaye su a ilimi, ba su kasance suna karɓan wannan alkawari ko wannan abin daga wajensu ba sai da wani abu ɗan kaɗan, sai da kuɗi ɗan kaɗan. Ai magana ne wanda yake a fili, magana ne wanda yake a fili. Aga abubuwa na 419 ɓaro-ɓaro, amma kuma aka kai shi a matsayin addini. Amma duk da haka ba za ka samu wani lokaci suna dagewa akan waɗansu matsalolin. Na taɓa gaya mana na ce akwai waɗanda ba kuɗi ne ya sanya cewa wanda yake so a ƙara masa shekara ɗaya a rayuwarsa zai ba da dubu kaza, wanda yake so a ƙara masa shekara 2 zai ba da dubu kaza, ma'ana iya shekarunka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Wannan ba nesa ba ne, kusa ne nan. Kana zuwa Area A station za a nuna maka inda wannan wajen bautan yake, da shugaban masu bautan ya mabiyansa wannan alkawari, kuma suka dinga ɗauko kuɗi suna badawa akan wannan yana son shekara ɗaya, wannan shekara 2. Gadau ta ce shekara ɗaya kuɗi ne bai da shi. Malam na san samu wannan gara ɓasan an sai yadda ƙarfi na ƙare. Wa bai san rayuwar nan? Kai mutum ko an waye gari ɗaga shi ake ana kwantar da shi fa, in dai mutum ne ɗaga shi ake ana kwantar da shi. Kaji ya ce bai ji, kaga dai maganar jin daɗin rayuwa ko bai faɗa ba baya ji. To amma billahi azim da zai ga mutuwa ido da ido, wallahi da ya tsere. Dan mutum dan adam akan maganar duniya yana matukan san duniya. Ai daga cikin abin da ya jawo mana kaskanci ya kawo mana cikas, ai san duniya ne. Ko? Ai annabi cewa yi ta tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-aklatu ala qis'atiha. Fa qulna ya rasulallahi amin qillatin yawma idhin nahnu ya rasulallah? Qala bal antum kathirun walakinnakum gutha wa gutha'u sayl. Annabi ne yake ba sahabbai labarin cewa ai idan ƙarshen zamani ya zo, kafiran duniya za su yi taron dangi a kanku, kamar yadda majiya yunwa suke taron dangi akan akushin abinci. Idan ka samu ƙattai wanda suka yi noma sun gaji, manoma, aka kawo musu lafiyayyen abinci da ruwan sanyi da naman kaji, aka ajiye wannan akushin abincin, ma'ana daren abincin a gabansu, ya za su yi ma abincin? Kowa wannan ya wafta nan, wannan ya yaga nan, wannan ya fusga can, kankara an gama da abincin. To haka nan maƙiyan duniya na musulunci za su yi wa musulmai, haka annabi ya faɗa. Za ka abu da ke faruwa a Falasɗin da waye waye waye, kakka yi mamaki. Duk wannan abu da ke faruwa wallahi annabi ya faɗa. Kai ne je ka karanta Alfitan wal Malahim na Ibn Kasir, har rigima akan man fetur annabi ya faɗa. Da yake zan samu man fetur kaza zai faru kaza, duk annabi ya yi bayani malam. Kawai mu izina ne ba ma ɗauka. To sahabbai sun yi mamaki, ya za a waye gari a cewa da sai suka cewa annabi, ya ma'aikin Allah, saboda ba mu da yawa a lokacin a zamanin ɗan kaɗan ne mu. Annabi ya ce bal antum kasirun, ya ce a kuna da yawa, walakin na kun gusa, sai dai ku kawai shara ne, taron tsintsiya ne ba shara, ku gusa ne. Abu da ake ce ma gusa shine yanzu wannan hanyar ruwan da yake ba masallacin nan, kun ga idan aka yi ruwan sama in ya ɗebo su kankanan nan, su abarba, su lemu, duk wata tsiya ne kwaso daga can, haka zai zo na wucewa da sunan ko? Ai suna da yawa, ga kankanan, ga lemun, ga leda, ga ayaba, ga duk suna da yawa ai, ga bawon rake, ga ya kamata ce yawan su ya kamata ce sun haɗa kai, sun ƙara sun riƙe kansu, su hana wannan ruwa ya wuce da su. Yawan su ya kai su hana ruwan ya wuce da su, amma sun isa ga su da yawa amma na banza, ba sa iya hana ruwa ya wuce da su. To annabi ya kamanta mu a zamanin haka za mu zama, wanda ya ba su haɓai. Kuma annabi ya ce za a jefa mana rauni. Wa mal wahan ya rasulullah? Za mu ce meye raunin? Ya ce hibbu duniya wa karahiyatul maut. Kun ji raunin? San duniya da tsoron mutuwa da kyaman mutuwa. Ba na so mutu, ba ka so ka mutu, amma kuma ina son samu duniya, ina son neman in zama kaza, gina gida iri kaza, kaya iri kaza, mota iri kaza, neman kwanta ma iri kaza, amma ba na so in mutu, ba ka so ka mutu. To wannan kaskancin da muke ciki, wannan abun guda biyu shi ya ja mana.
Ai sahabbai su ba ruwansu da wannan malam. Yana da gida ne? To gida ne gabansa, dabbarsa shi ne gidansa, za ka kira ki kawai zai ɗauki dabbarsa ya rataya da makamansa na kai kawai ya kama hanya tafi jihadi za a je. Nan ba ake ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah a gidansa, a cikin ɗakinsa, in zai sujada fa sai ya taɓa kafan Aisha ta ja kafa sannan ya sa goshi. In ya gama sujadan ya ɗaga ya tashi tsaye sannan ta miƙar da kafafuwanta. Ko ba an ba mu labarin san wannan hadisin ba? Idan mutum zai yi sallah a ɗakinsa, matarsa tana kwance a wajen kwanciya, amma ba zai iya sa goshi a ƙasa ba sai ta ja kafanta. Waje mai girma ne? Annabi fa ake gaya maka, amma kalli wajen da ya rayuwa, ba duniya bace a gabansu. Allah saboda to su wa'annan shi suka sa gaba, da haka zaka duk wani hanya da samun kuɗi za su kirkire shi. Ko yaro ne na bayan yaje sai ya sa wani abu. Shi yasa in dai su ne yanzu, da su ne mutum ke dace nan wajen nasu ne, da za ka zo ka ga wanda ke jagoranci nan za ka yi mamaki wallahi. Za ka yana da motoci, gida dai da waya ƙarfin wannan. Kai ba wannan ba, anguwan da nake zo suna sabon zuwa anguwan, aka zo suka yi wajen bautansu a wajen. A yanzu da yake magana ba a fara yin wani abu ba sai da aka gina ma shugaban wajen bautan gidansa da komai da komai lafiyayye da motansa. A inda nake zaune yanzu, ka je ka ga wajen ba wani wajen addu'a gare ba wani girma gare ba, ga ba wani waje ba ne, a wahai da suka yi wannan. Suna da hanyoyi. Allah ya sa mu dace. Mali ce wannan shine abin da ake nufi. Ya ce wa qawluhu fa bi'sa ma yashtarun, faɗin Allah da ya ce tir da abin da suka saya. Qala bin Abbas kabba shara'uhum wa kasaru, ai lalle abin da suka saya yayi muni kuma sun yi asara. Ji Abdullahi dan Abbas, yayi muni sun yi asara. A waye gari a ce wai kai ka ma'ana ka ƙi faɗan gaskiya dan abin da za a baka, malam kwana nawa zai maka, kwana nawa ne? Hatta malaman mu da ake targima da su fa, wallahi abin da ya hana su ci gaba irin wannan ne. Malami kai ne babba a waje, ba wanda aka sani sai kai. A lokacin ka tsaya ka yi wa musulunci hidima, ka yi abin da ya kamata, kai ma ka yi abin da ya kamata ba ka yi ba. Kana zaman zaman ka sai ka kuma yaro matashi ya zo yanzu su ne. Dole ko kana so ko baka so, ka yadda dai kawai ya fi ka. Dole kana gani zai girmama ka ne kawai dan shekarun kana ba girma, amma kai ka san kai ba karansa ba ne a harkar da kake yi. Sannan malamanmu da zaka samu cewa ana ta rigima da su akan waɗannan abubuwan da ake ta rigima kai, me a ciki? Ka je ga abin da suke yi. Malam da ni wani muƙaddami ne, idan na tashi yanzu nan, idan na ce zai kamar wata ɗaya ina yawo ina bin zawiya zawiya, malam idan na je zawiya zawiya nan, idan na dawo abin da na samu sai kai mamaki. Na farko dai duk inda zan je kuɗin mota na yana kansu, duk wa'annan muridan kuɗin mota na yana kansu, shi yasan da zai yi. Kuma sanadin abin da zan ci yana kansu, taro na ba zan taro ba zan kashe ba. Sai dai in haɗa in dawo da shi, amma ba dai kashe nawa ba. A aya cikin akwai babban su wanda yana ai babba ne, kuma kowa san yana da hali ne, kowa san mai hali ne. Amma tun da kai ka taba je an ce ga wani abu kaza kaza irin wannan yayi almajiransa ko kaza, amma za ka samu har yau fa almajiransa su suke mai hidima a gidansa, suke ɗaukar ɗawainiyar gidan don a samu albarkacin Shehu. Ga tarin kuɗi fa ya tara, ga gidaje, ga kaza, ga duk abun, ba wanda in yake son gani a ƙasar da ba zai gani ba, ba wanda in yana buƙata ba zai samu ba. Amma har yau wa'annan muridai suke masa hidima, suke masa hidima. To yaushe mutum yana samun wannan garaɓasar ka ce ya bari ya dawo wani abu daban? Malam ko ɗan gungun da yake ji, ɗan gungun shugaban ƙalaƙato da yake Kaduna, ya ce abin da ya sa a bar izala, ya ce a da yake izala da mutu da yunwa. Wani cikin abokanan, wani abokina da ya je a ɗan Kaduna ne, da suka kai mai ziyara ya ce a Aka rama kallawo sun ga yaransa suna boko, yaransa kuma suna makarantar islamiyya ne, yan izala ne, ana karanta hadisi da aya. Ka ce baka da hadisai ba, kuma ka sa yaranka suna zuwa makarantun da ake karantar da hadisai, wannan ba tukar warwara. Sai yake cewa da su, kaga da da nake izala ban da komai, buga buga nake, amma yanzu kaga ina da gida a waje kaza, banda wanda yake ciki kenan, ina da gida a kaza, a kaza, a kaza, a kaza, ga motoci. Kuma su suna da ka'ida dama, su ƴan ƙalaƙatu, kullum abin da ka je kai kullum sai ka cire mai 1 abin da 5%, ma'ana a 1 over 5 kuma si kenan. Duk abin da ka samu za ka sa gida biyar, za ka ɗauki kashi ɗaya za ka bayar zakka. Su kullum suke zakka. Duk abin da ka samu in naira 10 ne sai ka cire mai zakka yau. To kai ka kalle ƙalaƙato nawa ne, tana da sana'o'i ba sa zama haka. To kowa ai mai tatsine da wannan ya rayu, daga cikin abubuwan da ya rayu da shi akwai wannan. Kowa da aka zaga mabiya idan aka da zaga kowa zai ce ga nashi percentage, gashi gashi, sai gan shi da kuɗi mai yawa. Wannan zakka ne aka cire. Da aka cire zakka ne ka kai wani ga malamin ka, ka ma fara. To yaushe mutum da ke samu wannan garaɓasa nan ka ce bari, ba sai wanda Allah ya taimaka ba, yasa barin ke da wahala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man ta'allama ilman mimma yabtagi bihi wajha illa la yata'allamuhu illa liyusiba bihi ardan min ad-dunya lam yajid arfa al-janna yawm al-qiyamah, ya'ni rihaha. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allama ilman, duk wanda ya je ya koyi ilimi, ana nufin ilimi na addini, mimma yabtagi bihi wajha Allah, wanda bai dacewa a nemi tun asali ana neman sa ne dan neman yardan Allah, saboda Allah ake neman sa. Kaji dalilin da yasa ake neman ilimin addini, saboda Allah. Saboda Allah ake neman ilimin addini, ba dan kai kuɗi ba. Ke yasa idan kana harkar neman ilimin addini ku kula da talauci. Wata muna magana da wani malami, na gaya mai akwai abokin karatuna, abokin karatuna ne kuma ɗalibina ne a yanzu haka, tare da shi maka yi diploma, kuma yanzu yana karatu a wajena. Amma da yake shi ya yi karatun boko, ma'ana yana da wannan ilimi na sana'a, ya samu aiki a ɗan lokaci ba. Yanzu da ke gaya maka magana, banda gidan da yake, yana da gidaje, banda gidan da yake zaune, umara kuwa, aikin haji, ina ne ya je, ina ne ya je, ina ne, harkar aiki, jami'in tsaro ne, jami'in tsaro ne. Yau yana nan, gobe yana nan, yau na gobe yana cikin lokaci. Saboda me? Ya yi ilimi na sana'a. Amma fa ɗalibi na ne, har yanzu ina nan yana zuwa karantar da shi abin da ya shafi addini. Kaga ne kamata zama ka ko? An gane me nake nufi? To duka malamanmu da zaka bi su ɗaya bayan ɗaya, zaka samu irin wannan ne, suna ɗaliban su bajaja. Duk wanda aka waye gari zaka samu gasu nan da yawa. Matukan ba ma'ana kai ba wani babban ɗan kasuwa ba ne, ko wani babban ɗan siyasa, ko kuma wanda aka waye gari kana da alaƙa da su, to in dai tsagwaron malanta kake yi, malam, ba za ka je ko ina ba, kamar ka kula da talauci ne. To amma idan kai haƙuri kuma ka sa saboda Allah ɗin, to za a waye gari, ba za ka yi irin wannan arzikin da su suke ba, amma Allah zai maka arzikin da ka fi ƙarfin dai wannan duk abubuwan. Ka kula Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda. Baka saka ce ga rumfan kasuwansa ba, shi ilimin ya sa a gaba. Amma kun ga ya ba mu labari har irin birgiman da yake saboda yunwa. Amma ƙarshe Abu Hurairah, ana sha maimaita mana wannan magana, irin Abu Hurairah ya sayi kaya, ya sayi kaya mai tsada da a lokacin ba wanda ya sayi, sai wanda ya kai, kuma ya kake share da wannan kayan. Abu Hurairah da yake birgima yunwa na damunsa, yau gashi ya sayi kaya, kamar ka ce ya sa kaya wanda duk yadi ɗaya shaddan gezina ne, wanda shine mai tsada na ƙarshe. Amma ga shi yau Abu Hurairah shi ne sa wannan kayan, kuma ya kaki, kuma ya goge. Shine wani da ya gaishe ce a'a, da ya san shi ya ce ikon Allah, a'a, yau su Abu Hurairah ne kuma Ana kaki ana kaza, dan ya san waye Abu Hurairah a baya. Ashe idan kai haƙuri Allah zai kawo maka mafita, amma kuma wannan shine yake da wahala. Ka je ka bi duk malaman Malam Jafar, Allah ji kanshi da rahama, ka je ka ga hayyar rasu bai da gida, bai da gida da karan kansa bai da shi. Hatta Albanin Zaria ya fara gina gidan, ban san dai ko ya gama ba. Ya fara gina gidan daga baya, ya fara gina gidansa, amma duk tsawon rayuwar da Albanin Zaria bai gidan haya ne. To ka je ka bi duk malaman mu, ka je ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Ka je kalli gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Kaduna, ka je ka gidan guda nawa yake, gidan gwamnati ne ma, kuma me ya ciki? Ka kalli matsayinsa, shi fa gidan kaji ne ba, shi fa alƙalin alƙamana, shi ne ke hukunta alƙalai. Idan alƙali ya yi laifi, shi ne mai hukunta alƙalai, ba wai alƙali kaɗai ba, kuma wanda yake yankin arewa gaba ɗaya ya riƙe wannan matsayin a wannan lokacin. Amma ka kalli, ka je ka ga ɗalibansa suna gaya mana cewa wallahi wata za a zo ana neman naira da za a sayi kuka a gidan malam ma a kaɗa babu. Amma za a zo yana tafsiri a kawo kamfanin Fijo ta kawo motoci Fijo fi sabilin layi. Me ya kamata yi? Ai malam an warke da iyalansa ko? To bai tafiya da kiko ɗaya gida, duk a nan zai rabar da shi. Ba wajen bai buƙata ba, sai ya riga ya ban kwana da duniya. Malam ni ba zan iya ba. Ai na malam. A to wa zai iya irin wannan? Ba daidai ku ba ne. Bayan shi din wa kaga yana ya kasan nan? Akwai su, amma daidai ku ne. Galgar kawina a Kaduna. Allah ya sa mu dace. La ya ta'allamahu illa yusiba bihi ardan min ad-dunya. Ba komai yasa ake neman ilimin ba, shi yana yi ne kawai don ya samu wani abu na duniya. Kuma ilimin don Allah, dan neman idan Allah yake yin sa. Shi kuma sai ya je idan ya mai ya samu abin duniya. Ya ga yanzu ai malamai suna fantamawa da su ake yi. Shi ma bare zai je shiga harkar karatu ya zama malami ne, shi ma ya samu shiga. Malam ka tashi a aiki in dai wannan shine niyyanka. Wanda da su magabata, na manta kowa ya ko Imamu Zahabi ko daga cikin yake cewa shi ya je yana neman ilimi ne saboda kawai ya ga ana tinkawo da ita, shi ma bari ya nemi ilimi shi ma ya nuna yes. Amma da ya je fara karatun ya yi nisa, sai ilimin kuma ya ce ba zai yiwu ba ya nemi sai dan Allah. Sai da kuma dan Allah yake neman ilimin. Ma'ana idan har karatu kana yi da gaske ne, ko da ba da kyakkyawan niyya kake karatun ba, to karatun zai juya ka, ka dawo kai saboda Allah. Karatu kenan. Ya ce lam yajid arfal janna yawmal qiyama, ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar alƙiyama, ya aniriha a ma'ana ƙanshinta. Kuma hadisi ne ingantacce ko wanda Albani ya inganta hadisin. Ba zai ji ƙanshinta ba. Ku kalla. To idan ka kalli wannan hadisin da ke kusa yanzu ban fara ciki ba, dan me muke harkar ilimin yanzu? Kai me yasa ma kowa kosa zama malami? Bai kai ya fara wani abu na harkar ilimi ba sai ya mai da kanshi malami, ko ya fi ƙarfin ya karatu a gaban kowa, kuma ya fi ƙarfin ya ji maganar kowa. Shi ma yanzu ya kai shi ma mufti ne, muftil am ne. A saboda abin duniya ne. Malam kai idan ba za ka gane wannan ba sai kana mu'amala da malamanmu. Wani malamin kai mu'amala shi ne kai ba sai an gaya ba, kawai ka san wannan bawan Allah ne na ƙarshe. Wani kuma kana mu'amala da shi ka san wannan ya samu daman da yake wanda yake ciki yanzu, to kamar Fir'auna zai zama. Billahi lazi kaka ɗauka wajen malami ne. Amma lantar da zai samu wani matsayi, wallahi kamar Fir'auna zai zama. Zarci da kai da ɗagawa dole isa ko magana ba kai sai maka ba. Malami ne ba, malami na addini, babban malami. Wallahi da zai zo yana wa'azi, wallahi za ka ɗauka kamar baƙetu sahaba ne, ka ce ragowar sahabbai ne. Amma wallahi da wani mu'amala zai haɗa ka da shi, ba za ka taɓa so ka yi ƙarin alaƙa da mutum ma irin shi ba. Saboda yadda kake kallon abin ba haka yake ba. Rawahu Abu Dawud wa qad marra hadithu Abi Hurairah fil thalathati alladhina yastahibbuna ila an-nar ko yashabuna ila an-nar.
Ya ce haƙiƙa ya gabata a kuma wani na gaban ka, to me za ka ba kanka wahala? Kai dai ka nemi Allah ya karɓa. Mala ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibtagal ilma li yubahi bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimi don yi wa malamai tinkawo da shi, ya dinga haɗa kafaɗa da malamai, shi ma ya dinga nuna ya isa. In ana maganar malamai, wani fa idan fa ya zo kai, akwai malamin da na sani, idan fa ya zo waje ana taro aka ambaci wani malami ɗaya biyu, shi ji ba a kira sunansa ba, kakar sai ga an neme shi an rasa. Ya fita a cikin hushi, ya za a ce ba gan shi ba ne, ba za a to me malam me a rayuwar nan dole sai an kira ka a san ka. To malam sai a kira ka din ba a san ka ba. Wallahi ɗan uwa, ko wani hadisi wanda in mutum duk kusan shi nan, wanda in mutum ya karanta ya fahimci hadisin da kyau, wallahi ya ishe shi. Sanya so ko rashin so daga wajen Allah yake. Idan Allah yana son ka, Allah shi zai ce wa mala'ika Jibrilu, ina son wane ka so shi, sai ce ya Allah ina son shi, kuma ka je ka sanar da sauran mala'iku cewa ina son wani. Sannan sai mala'ika Jibrilu zai sanar ya kuwa ya ce Allah yana son wani dan wani, ku so shi, sai ce ma muna son shi. Sannan sai Allah ya sanya soyayyarsa a doron ƙasa. Sai ga wani mutum bai baka san shi ba, ila ma haka mutum ba ku taɓa ganin juna ba, amma dai kana jin labarinsa ko kana ganin karatukan hotunansa ko kaza, sai kana son shi. Haka nan kawai kana son shi ya maka. Idan ko Allah bai san mutum, haka Allah ke sanarwa. Mala'ika ce ba ya san shi, Allah kuma ya sa mala'ika ya sanar, mala'iku ce ba sa san sa, sannan sai a sanya iyayensa a cikin mutane. Sai gashi duk abin da zai yi, wallahi abin da zai yi abu ne mai kyau, amma sai a ce yana faɗa ruwa, sai a ce ya tada kura. Ko ai Bahaushe ya ce idan maƙiyinka wanda bai san ka, ko ruwa ka fara sai ce ka ta mai da kura, to abin ƙiyayya. To ba yanda za a yi idan mutum bai san ka, idan Allah bai sanya soyayyanka ba, wallahi duk abin da za ka yi ba za a so ka. Sai kullum abin da za ka yi, wani sai ya yi abu mai muni ma sai a so shi, kai sai ka yi abu mai kyau sai a ƙi ka, kuma ƙin ya ci gaba da ma'ana ninkuwa. Ashe al'amarin so a wajen Allah yake, ka nemi soyayya a wajen Allah. Aulu yumari bihi sufa, koyewa ainihin jahilai wawaye takama da shi, ya dinga yaudarar su. Zaka yana ma jahilai takama ko yana ma wawaye takama, shi malami ne. Aw taqbalu afidatun nas ilai, ko kuma ya jawo hankulan mutane, zukatan mutane zuwa gare shi. Fa ila nar, ƙarshe kuma zuwa wuta ne makomansa. Ku kula waɗanda abin da wannan hadisi ya faɗa, in ka kalli halin da muke ciki na malaman masu social media a yau, sai kusan ai haka aiki. Wani sai ka rasa me yake so ya karanta, me yake so ya faɗa, me yake so ya karanta. Malam, muna da buƙatar abubuwa da dama da ake buƙata a ƙasa. Akwai abubuwan da su ya kamata mu yi magana, mutanen mu masu fahimci ina aka dosa ko ina. Tun Allah ya taimake mu da in ba ta hanyar rediyo ba, sako bai kaiwa ga mutumin ƙauye. Allah ya taimake mu yanzu an samu waye wanda wannan wayan taka za ga ba ƙauye a can ƙauye sai samu labarin da kai ma kila baka samu ba ta hanyar wayar. To haka za a da wani hanya na tura sako cikin sauƙi. To wannan lokacin da ya kamata akwai abubuwa da mu al'umman arewa muke da buƙata, akwai bukatan a gina mu a kai cikin lokaci, kuma shine hanya mafi sauƙi tura sako. Wani rabon shi da ji rediyo ma ya manta, sai dan yana wucewa ya ji rediyon na yi ko a motarsa. Komai a wayansa yake, komai a wayansa yake. Wanda ke nuna mana cewa akwai abin da ya kamata a dinga faɗa saboda al'ummar matasanmu. Yanzu ko je ina ji wai matashi ne ba kan fiye wata ₦20 ya kashe ɗan uwansa. Wallahi kana jin abin ka rasa ma me zaka ce. Fiye wata ne ya zo samu wani na sha, sai ce wani taimaka min da fiye wata ne, ce kai gaskiya ba zan iya baka ba dan ni ma fiye watan nan bai ishe ni ba. Kawai sai kama shi da kokowa kaman wasa, kiki kiki kokowa fa, wai faɗa fa ya tashi kenan. Kawai ina shiga wani waje kawai ɗauko almakashi ya zo kawai daɓa mai a wuya, ya daɓa mai a ciki, ya daɓa mai a ina na wajaje uku na ya kashe shi.
Tsakanin Allah ba fiye wuta. Mutum na shan fiye wuta ka ce da Allah ba da ruwan nan in sha, ya ce maka ni ma ba zai ishe ni ba, ya hana wanda dalilin wannan wai shi ne zai kai kashe shi.
Ai ba dole ba ne shi.
To tsakanin Allah ba. To yanzu wanda irin waɗannan al'umma ko matasa ke cikin su, tsakanin da Allah nan gaba mai zai biyo baya? Haka akwai buƙatar waɗannan a nuna masu san ina aka dusa a rayuwa, ina aka dusa. Allah sauke. Wa fi lafzi adakalahu Allahu an-nara, a wani lafazin Allah zai shigar da shi wuta. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya fito da wannan hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man su'ila an ilmin faqatamahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka tambaye shi game da ilimi sai ya ɓoye shi. Kun ji ko? A wani lokaci zaka iya boyewa saboda dalili. An gane ko? Kai wani lokaci hatta gaskiya ma ba za ka faɗe ta ba, sai ka shiru saboda dalili. Akwai lokacin da ka faɗa gaskiya za a fahimce ta kuma a gane gaskiya ne ya yi amfani. Akwai lokacin da ka faɗa gaskiya bala'i zai jawo. Sai ga amfanin da faɗan gaskiyan zai jawo bai kai fitinan da faɗan gaskiyan zai jawo ba, to sai ka shiru. Shi ne malamai suka ce li kulli makanin maqal ko li kulli maqalin makan, ko kowane waje da irin maganar da ya dace da wajen, ko kowane magana da inda ya dace a yi shi. Dole sai ka kula da inda ya dace a yi shi. Da haka ba kowane magana ko aka zo yi ka dinga saki, a'a, akwai yanayin da in ka ga daga to magana kaza bai dace a nan ba.
Akwai hikima.
Eh, don ko kai ma bai da fa'ida. Me yakon a fahimci abin a sai ja wani fitinan da za ka yi mamakin abin da zai jawo, to da ka shiru da yafi, amma kuma gaskiya ne. To haka rayuwa ake kallo. Da haka mutum na iya ɓoye ilimi. Ku kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kalli ina ga abin nan Mu'az bin Jabal, in ban manta ba, daga yana Kitabut Tauhid, Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo shi. Wai kalma ne na kalmar la ilaha illallah, annabi ya gaya wa Mu'az dan Jabal falalanta. Har ke cewa shin ba zan ba mutane labari ba? Annabi ya ce bai a'a, fa yatakilu, sai su dogara da haka, cewa duk wanda ya faɗa kalmar la ilaha illallah mai kudurta ta a zuciya da aiki da ita, to idan ya mutu matukan bai shirka da Allah ba, dan aljanna ne ko me yayi, duk laifin da ya duk saban Allah da ya in dai ba shirka ba ne, to dan aljanna ne shi. To shine sai Masu Jabal cewa annabi ba zan ma mutane albishir ba. Shi na annabi ya ce mai shi a'a, la tubashiru, kakkai musu albishir, fa yattakilu, sai su dogara da haka. Wani sai dogara da haka je ta barna. Kun ga ilimi ne ai aka gaya wa Mu'adh dan Jabal, dan shi yanzu ya kai a bashi wannan me ilimin. To amma yanzu da yake lokacin ba daɗe da shigowa musulunci ba, kowa ya fahimci ma ina aka dosa a musuluncin ba, ba mutane irin wannan falala, sai a samu matsala. Sai annabi ya hana shi. Amma ya aka yanzu muka samu labarin kafin ya bar duniya sai ya gaya mana, saboda yanzu maganar koyon ilimin ya wuce. An gane ko? Dalilin da ya sa annabi ya hana yawa mutane albishir a zamanin, yanzu lokacin ya wuce. Yanzu sun fahimci abin, ko da an gaya musu ba za su canza daga inda suke ba. An gane ko? To kun ga ashe ilimi wani lokaci ana ɓoye shi idan ba buƙatar, bai da amfani a lokacin. Wani lokaci kuma a sai a ɓoye ma wa'insu, wa'insu kuma a bayyana musu. Duk ana ma ilimi wannan. Amma nan ce duk wanda aka tambaye shi wani ilimi sai ya ɓoye shi, aljama yawmul qiyama bil jamin min nari, za a yi masa linzami da wannan ilimi da ya ɓoye da linzami na wuta. Kun ji ko? Za a yi masa linzami da linzami na wuta. Wannan hadisi ne kuma wanda yake hasan. An gane ko? Kuma ce hadisi ne wanda yake a sahihi ko? Hadisi ne wanda yake sahihi. To kun ga ashe a'a, wani lokaci ilimin ba ɓoye shi ake ba. Shi yasa ka'idan malamai, idan mutum lakca yake, ka san lakca bai da wahala. Ilimin shine wannan, ka sa littafi karanta daga babban farko zuwa bango zuwa ƙarshe. Amma lakca tsintowa za a yi. Ba karatu mai wahala irin ka sa littafi malam, ba karatu mai wahalan wannan. Ko duk yawan ka sai ka je ka zauna ka dinga bibiya ka kamanci ma ina aka dosa. Sai yasa daren da karatun ma ba a samu dama a bibiya wani abin da ya kamata a bibiya ba.
Sai ka samu ba za ka haɗa shi da karatun da aka bibiya abin da aka yi ba, ba za ka haɗa ba. Wanda ke nuna mana cewa a ƙa'ida idan har wani matsala ya zo na tambaya tare ƙarƙashin wannan hadisin, sai ka kalli idan ka ba da ansa a lokacin me zai biyo baya, za a fahimce ka, eh to sai ka bayar. A'a, ba za a fahimce ka ba, to sai ka nemi hanyar da za ka kauce, saboda faɗan abin a lokacin zai zama matsala. A'a, wasu za su gane, wasu ba za su gane ba, to ba ruwan mutum za a wasu za su gane, to sai ka yi bayani. Amma wajen bayanin ka yi bayanin da ko wanda bai gane ba kuma zai fahimci ina aka dosa. Ma'ana duka ana buƙatar waɗannan abubuwa a wajen mai karantarwa. Kar ka ce tun gaskiya ne kamar ta gwatsa ka jefa ta kawai, duk kan kowa yana ta zo ta faɗi. A ko gaskiya ce ba a mata haka. Shine ma'anar hikima da Allah ce a yi wa'azi da hikima. Da hikima da ka wanda ka kalli Fir'auna, in ana maganar kafirci fa aka kawo Fir'auna nan ba ɗaya ne ko idan aka cire Iblis. Amma da Allah ya kisa Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun, me Allah ya ce? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara aw yakhsha. Ku gaya mai magana mai laushi. Fir'auna ba shi ne ya ce shi ne Allah, in ma akwai wani Allah ƙarami ne shi ne babba. Amma da Allah zai aika a je a mai wa'azi, ce ku gaya mai magana mai laushi. Fir'auna, ka kuma ka zo ka ɗuɗɗura mutane a shar, ka ce kuma sai sun gane karatunka, kuma sai sun imani da kai, to ta ina? Ai ba zai yi ba ai. Eh, akwai lokacin da ake yin zafin malam. Akwai lokacin, akwai mutumin da sai ka mai zafin, saboda makaho bai san ana ganin sa sai an taka shi, sai gane a ashe fa ana gani na ɗauka kowa ma makaho ne. To akwai lokacin da mutum ba zai fahimci me ake so ya gane ba sai ta hanyar haka. Amma akwai mutumin da shi ta hanyar lalama zai fahimce ka kuma ya yadda ya bi ka. Allah ya sa mu dace.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله.
Kuma duk matsayin da bai tsammani zai kai gwargwadon matsayin da Allah ya kaddara masa. Amma idan ya kauce da tunanin cewa ta wannan hanyar zai kai labari, to sai Allah dan ƙofar da shi. Ku kalli Bil'am ɗan Babura, ka je karanta waye Bil'am ɗan Babura, malami ne babba da ake ji da shi cikin Banu Isra'ila. Amma munin ɗabi'unsa da rashin amfani da ilimin da yake da shi, sai da aka waye gari da Allah tashi kamanta sai kamanta shi da kare. Kai wajen lalacewa ma sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytan wa kana min al-gawi. Ba wai shi ke bin shaytan ba, a'a, shaytan ne ma yake bin sa. Ma'ana shaytan shine mai riƙe masa jaka. Kai ka san wannan hatsarin ya kai hatsari ko? Ba wai shaytan ba ne, ba malamin da yake riƙe ma shaytan jaka ba, a'a, shaytan da yake riƙe wa malamin jaka dan ya gane wannan malamin ya fi shi ta'addanci. A kana mamaki ne? Yanzu ba ga harkar bandits da ake ta magana ba, ka yana kawo malamai a ciki. Ka dace ga wani malami ne amma yana cikin masu harkar bandits, za ka yi mamaki ko? To ana kama su. Daga gane malanta suna ya tara. Kuma wani zai iya shiga ko ta wani hanya, shi fa in zai samu kuɗi ba bai damu da bai zai biyo baya ba. Amma ƙarshe ga irin abin da Allah maɗaukin sarki ya gaya wa ainihin Bil'am ɗan Babura. To ai za akwai irin waɗannan malaman. Yanzu mun kama garin ɗan gungu. Yanzu akwai malamin da shi ma malami ne, wallahi lokacin da ya zo garin nan ba wani malami da zai ɗaga yatsa a garin nan, babu shi, shi ne kaɗai. Shi ne kaɗai. Kuma Allah, kuma shi ne malamin da yana da ƙoƙari wajen harkar karantarwa, Allah ya sama a harkarsa albarka. Wallahi daga Gwagwalada, daga Suleja, daga Keffi ake zuwa majalisinsa karatu. Falansa cika yake yi har waje, za ga mutane har waje. Mu dama ana sallan asuba muke zuwa wajen, ana kiran farko muke zuwa mu zo mu kama layi kafin A zo a yi kiran sallah na biyu na asuba. Allah ya taimake mu lokacin ba da wani kowa a kanmu, ba mu sa komai a gaban, kuma Allah ya kaddara lokacin karatun muke so mu yi, da haka karatun ne a gaban mu, da ban sana'a komai. Da haka tun da safen nan na zo in aka fara har sai an tashi 12, sai an tashi ko 12:30 ko ƙarfe 1, ƙarfe 1 kuma a sa wani darasi. Ma'ana ina so nuna mana irin shaharar da yi wajaje da duk wajaje da dama, ina ne ƙasa kaza har waje. Amma wallahi saboda irin wannan neman abu ba ta hanyar da ya dace ba, aka ajiye ilimin a gefe guda, sai da aka waye gari a gidansa ma ba a jin karatunsa. Eh, a gidansa. Hadari ya riga an kai ƙarshe malam. Yanzu hadarin ya zo ya za mu yi? Ko ba muna cikin tsomumuwa ba. Allah ya mana asiri kurakurai, Allah gafarta mana. Za mu tsaya a nan, za mu tashi hadisi na gaba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, a gurguje.
Malam, wannan kai ka ce man ta'alima ilma, ka ce ilimi na addini. Ba na son da kai wannan littafin Hilyatu Talibi wanda ya wani ke cewa al'ilmu ibada. To aka ta muna aka ce hada ilimi na turawa. To muna har yau muna ta magana cewa ko za ka je ko university ne kai shi dan Allah ba ka duba wannan. Yanzu na sai sani inda ka ce nuna sai dai ilimi na addini.
Na'am.
To zan ga na wanda ba ilimi ba kenan ba da laifi dai.
Na'am, eh, wato tambayar da yake shine da na ce ilimi na addini. Ya ce to ana kuma magana cewa hatta ilimi na zamani ma ai an ce dan Allah ne mutum ya yana da lada. Eh, duk inda ka je an yi maganar hadisai ko nasi ko alkur'ani ko aya, an gane ko yayi magana kan abin da ya shafi ilimi, yana nufin ilimin addini. Amma nan ba shi yake hana kuma wanda ya ilimin zamani in yayi ta hanya da ya dace shi ma ya samu lada a kai ba. An gane ko? Kai dan Allah, kai abin da aka karu da kai, kai kaza da kaza, aka samu lada a kai, aka samu. Amma asalin magana akan ilimin addini ake yi. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu, Allah gafarta mana, dai Allah ya ba mu lada. Rabbana atina fid dunya hasana. Akwai dan uwa wanda Allah wa mahaifinsa rasuwa ɗan kwanakin baya, muna sa cikin addu'a Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kuma ya ainihin jikan mu gaba ɗaya idan lokacin mu yayi, in mutum kuma Allah ya gafarta musu. Akwai wanda suke da matsaloli, na da akwai masu matsaloli, yan kasuwa ne da harkoki da suke, akwai ma'aikata, Allah ya san su, Allah ya buɗa musu, Allah ya sanya albarka a harkokinsu, Allah ya ba su kariya da kariyarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.